لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'ad, yan uwa masu albarka, duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Wannan shiri namu wanda aka yi mishi take a cikin harshen Larabci da Li'annaka Allah, wato shiri ne da yake ma masu kallon mu bayani a game da sunayen Allah da sifofin shi. Ta wannan hanyar ce kawai za mu iya sanin Allah, ta wannan hanyar ce za mu iya kai matuƙa wurin bautan Allah tabaraka wa ta'ala, ta wannan hanyar ce za mu so Allah yadda ya kamata mu so shi, ta wannan hanyar ce za mu tsoraci Allah tabaraka wa ta'ala, mu ji tsoron Allah yadda ya kamata mu ji tsoron shi. Kamar yadda na faɗi a shirye-shiryenmu na baya cewa babu yadda za a yi ka san Allah tunda ba zai yiwu ka gan shi ba, ba zai yiwu ka ga mai kama da shi ba, tunda Allah tabaraka ta'ala bai da mai kama da shi. Baka da yadda za ka san Allah tabaraka ta'ala sai ta hanyar sunayen shi da sifofin shi. Sai ya aiko annabawan shi sallallahu alaihi wasallama domin su yi mana bayanin sunayen shi da siffofin shi, Rabbuna jalla fi ula. Saboda haka suna mana bayani ko sun mana bayanin sunayen shi da siffofin shi ne don mu san shi, mu gane cewa shi kadai ya cancanta mu bautata mishi, ba za mu bautata ma kowa ba sai shi jalla fi ula. Idan masu kallon ba su manta ba, muna nan muna bayani ne akan sunan Allah tabaraka ta'ala as-Samad. Mun ɗauki wato kusan halaka ɗaya ko biyu akan sunan Allah as-Samad. Sunan Allah as-Samad, idan duka watan zai ƙare muna bayani akan sunan Allah as-Samad, ban ba sunan haƙƙin shi ba tabbas. Amma ba za mu taƙaita da wannan sunan ba, dole za mu tsallaka cikin sunayen Allah masu yawa, mu tattaɓa, mu faɗi ma'anoninsu da yadda za ka roƙi Allah da su. Idan masu kallon ba su manta ba, mun faɗi cikin ma'anonin suna as-Samad cewa Allah tabaraka ta'ala shi kaɗai ake dumfara, ake fuskanta domin buƙata. Kana da wata buƙata, Allah za ka nufa. Ka shiga cikin wata damuwa, Allah tabaraka ta'ala za ka nufa, ba za ka nufi kowa ba sai shi jalla fi ula. Allah tabaraka ta'ala shi ne yake da abin da zai baka. Allah tabaraka ta'ala shi ne yake da yadda zai yi ya fitar da kai cikin wato matsala da ka shiga. Saboda haka shi kadai za ka roƙa, ka roƙi kowa sai shi. Kamar yadda idan ba a manta ba, na kawo wata magana ta hikima na ta al-Imam Ash-Shafi'i da ita na rufe wancan zama da muka wato yi a wancan lokacin, da al-Imam Shafi'i ke cewa la tas'alanna bunayya adama hajatan wa salil ladhi abwabuhu la tuhjabu, Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Shi Allah yana fushi idan baka roƙe shi ba, kamar yadda ya tabbata a cikin hadithin Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai roƙon Allah, Allah na fushi da shi. Shi kuma dan adam in ka roƙe shi, ka matsa mishi da roƙo, sai ya fushi. Shi Allah tabaraka ta'ala yana cewa ne ku zo ku roƙe ni, ku roƙe ni, ni nake da abin baku, in ji Allah. Amma dan adam fa baya faɗin haka. Saboda haka idan ka tashi kana da buƙata, ka nufi Allah ne. Kana da wata matsala, ka nufi Allah, shi kaɗai ne zai maka maganin abin da kake ciki. Allah tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ake roƙo, ba a roƙon wani in ba shi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce ma Abdullahi bin Abbas, lokacin Abdullahi bin Abbas yana ɗan ƙanƙani, ya ce ya gulam, ya kai ɗan yaro, inni u'allimuka kalimat, Lallai zan sanar da kai wa'insu kalmomi da za su yi maka amfani a nan duniya, kuma su ne za su zama sanadiyan tsiranka a tashin alkiyama. Ihfazillah yahfazk, ka kiyaye Allah cikin dokokin shi, ka kiyaye Allah cikin shari'ar shi, sai ya kare ka, shi ma Allah tabaraka ta'ala sai ya kare ka, ya kiyaye ka. Ihfazillah tajidhu tujahak, ka kiyaye Allah cikin dokokin shi da shari'ar shi da umarnin shi da hanin shi, sai ka samu Allah duk inda ka fuskanta, sai ka samu Allah kawai shine jagoranka, shi zai maka jagora. Duk abin da ya cukuɗe ya cukuɗe, sai Allah ya buɗe maka hanya ka wuce. A hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, idza sa'alta fas'alillah, idan ka tashi roƙo kar ka roƙi kowa sai Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan ka tashi neman taimako kar ka nemi taimakon kowa sai Allah. Wa alam anna al-umma, ka sani ita al'umma law ijtama'at, in sun taru tun daga na farko, mutumin farko har zuwa mutumin da za a halitta a ƙarshe, in sun taru a lokaci ɗaya suna son su amfanar da kai wani abu, ba su isa su amfane ka ba sai abin da Allah tabaraka ta'ala ya rubuta wannan abin zai amfane ka. Walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay, idan mutumin farko da mutumin da za a halitta a ƙarshe sun taru suna son sai sun cuce ka akan wani abu, ba za su iya cutar da kai ba sai da abin da Allah tabaraka ta'ala ya rubuta wannan abin zai same ka. Saboda haka kana da bukatu, kar ka nufi kowa sai Allah. Kana da matsaloli, kar ka nufi kowa sai Allah. Wani malami na cewa, la tas'alanna bunayya adama hajatan wa salil ladhi abwabuhu la tuhjabu. Yana cewa, la takhda'anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhalika naqsun minka fi ad-din, lan yaqdira al-abdu an yu'tika khardalatan illa bi idni alladhi sawwaka min tini, fala tusahib ghaniyan tasta'izz bihi wa kun afifan wa'azzim hurmata ad-din wastazzik Allah mimma fi khaza'inihi fa inna rizqaka bayna al-kafi wan-nuni wastaghni billahi an dunya al-muluki kama istaghna al-muluku bidunyahum an ad-din. Yace la takhda anna li makhluqin ala tama'in, kar ka je ka rankwafa wa wani dan adam saboda kwaɗayi. Kwaɗayi ya sa ka rankwafa ma wani dan adam, ka zama kana mishi biyayya. In ka gan shi da iliminka da saninka na Allah, ka san Allah, ka san addinin Allah, amma kana rankwafa mishi ba Allah ba, kar ka yi haka. Ba a ce kar ka yi mutane tawalu'u ba, ba a ce ka rinka walakanta mutane ba, ba a ce ka rinka rena mutane kana zagin su kana aibanta su ba, haka aka ce ba. Amma kar ka yi wani ɗan adam kowaye shi ladabi wai saboda abin hannun shi. Kar ka kaskantar da kanka, kar ka kaskantar da girman da Allah ya baka saboda abin hannun shi. Yace fa inna dhalika naqsun minka fi dini, in kai haka ka samu tawaya a cikin addini. Lan yaqdir al-abd an yutika khardalatan, yace dan adam bawa, shi ma bawa ne, bai isa ya baka daidai da yar ficika ba, kwandala bai isa ya baka ba, illa bi idni alladhi sawaka min tini, sai Allah tabaraka ta'ala wanda ya halicce ka daga yambu ya izini, ya yi umarni a baka sannan ka samu. Da yadda yake son ya baka, in Allah bai baka ba, ba za ka samu ba. Yace fala tusahib ghaniyan tasta'izza bihi, fala tusahib ghaniyan tasta'izza bihi, karka yi abota da mai wadata kana neman ɗaukaka a wurin shi. Wa kun afifan wa azim hurmatad dini, ka zama mai wadatan zuci, kar ka zama kullum kana gidan mai kuɗi wane, kana gidan mai kuɗi wane, kai ne ɗan fada mai kuɗi wane, kai ne ɗan fada mai kuɗi wane, ga ka da ilimin addini, ga ka da sanin Qur'ani, ga ka da wancan, a'a, kar kai haka. Wa kun afifan, ka zama mai kamun kai, ka zama mai wadatan zuci. Wa azim hurmatad dini, ka girmama girman addini, ka girmama mutuncin addini. Wastarziqillah mimma fi khaza'inihi, ka nemi arzikin Allah a cikin wato taskan Allah mana. Wannan mai kuɗin da kake rankwafa mishi, kake mishi ladabin da ba don Allah ba, Shi fa Allah ne ya bashi, kai me zai hana kai ma ka nemi arzikin Allah a wurin shi? Fa inna rizqaka bainal kafi wan nuni, ai arzikin ka tsakanin kun fa yakun ne. Allah ya ce ka samu kawai ka samu, to ka nema a wurin shi mana. Kuma shi yana cewa ka roƙe shi zai baka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah kullun cewa yake ku roƙe ni zan baku, ku roƙe ni, ku kira ni zan amsa muku, ku roƙe ni zan baku. Duk dare gab da asuba Allah tabaraka ta'ala yana saukowa, saukan da ya dace da girman shi da ɗaukakan shi, yana cewa wane ne zai kira in amsa mishi, wane ne zai nemi arziki in bashi, wane ne zai nemi gafara in gafarta mishi, wane ne ke da wata buƙata zai roƙe ni in bashi. A lokacin muna bacci, a lokacin ba za mu tashi mu roƙe shi ba, muna jin wane ne ya cancanci ya ba mu. A'a, wannan shi ma Allah ya bashi, ka roƙa a wurin Allah. Fala tusahib ghaniyan tasta'iz bihi wa kun afifan wa aqdim hurmat ad-din. Ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, shine zai baka, shine zai baka. Abdullahi bin Umar wata rana yana dawafin ɗakin Allah, yana dawafin Ka'aba, sai ya haɗu da wani khalifan wannan lokacin. Da ya haɗu da shi, sai khalifan yake ce mishi, hallaka haja? Ya ce kana da buƙata? Yana faɗa wafi ne, yana kewaye ɗakin Allah. Shi wannan khalifa yana tunanin tunda shi ne sarkin musulmi a lokacin, duk duniyan tana hannun shi, zai iya ba Abdullahi bin Umar abin da Allah bai ba shi ba, ko kuma zai iya ba Abdullahi bin Umar wani abin duniya. Sai ya roƙe shi ce kana da wata buƙata mu biya maka? Kana da buƙata mu biya maka? Sai Abdullahi bin Umar ya ce mishi, ranka ya daɗe, kaga bai raina shi ba a cikin al'amarin addini, a cikin al'amarin lahira ko na duniya, min amri duniya min amri lahira, bukatun da nake so da kake tambaya ta na duniya ko na lahira? Sai shi a na duniya da ita ce za mu iya biyan maka, ai buƙatar lahira kuma a wurin Allah dai. Sai Abdullahi bin Umar yake ce mishi, ina kewaye ɗakin Allah, ina kewaye ɗakin Allah wanda ya mallaki duniya da lahira, shi ban roƙe shi duniyar ba, kai zan roƙe ka, kai a wane? La ilaha illallah. Jama'a mu kalli wannan. Ya ce ina ɗawafin ɗakin Allah wanda ya mallaki duniya da lahira, shi ban roƙe shi duniyan ba, kai in roƙe ka? A'a, ba zan roƙe ka ba. Saboda haka kana da wata buƙata ka nufi Allah. Ka shiga cikin talauci, wallahi ba wanda ya isa ya baka yanke talauci sai Allah, shi za ka roƙa. Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa man asabatu faqatun fa anzalaha bin nas lam tusadda faqatu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda talauci ya yi mishi diran mikiya, talauci ya same shi ya durko mishi, fa anzalaha bin nas, sai ya sauke talaucin nan a wurin mutane. Yau baya gidan wannan yana roƙon shi, gobe baya gidan wancan, yau yana can, gobe yana can, yana neman wato buƙata ko biyan buƙata wurin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam tusadda faqatu, ba za a taba toshe mishi talauci ba, ba zai taba wadata ba. Duk lokacin da zaka maida roƙo sana'a, to wallahi da talauci zaka mutu. Waman anzalaha billah fayushik an yarzuqahu Allahu ajilan am ajila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda talauci ya mishi diran mikiya, shi kuma ya kai ma Allah tabaraka ta'ala bukatan shi, ya sauke talaucin a wurin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas gab yake a azurta shi, a kwaranye mishi talauci, imma a gaggawa Ko kuma a ɗan ɗaga mishi ƙafa. Wani lokaci za ka shiga cikin talauci, za ka roƙi Allah, bukatanka ta ƙi biya a wannan lokacin. Me yasa? Allah yakan ɗan jarraba ka ne ya gani za ka ci gaba da roƙon shi ko kuma za ka tsaya haka nan. Kaga a bukatan bata biya ba, za ka je wurin wane ne da wancan da wane. Allah kaɗai shi zai biya maka buƙata. ‘Yan uwa masu kallon mu, hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin Thauban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man takaffala li Allah yas'ala nasa shay'an, wane ne zai lamunce mun ba zai taɓa roƙon mutane wani abu ba? Wa atakaffalu lahu bil janna, ni kuma zan lamunce mishi cewa dan aljanna ne. Thauban radiyallahu anhu ya ce, ni ne ya Rasulullah. Ya ce ni ne. Fakana la yas'alu ahadan. Thauban radiyallahu anhu ya kasance baya roƙon kowa sai Allah, baya roƙon kowa. Ka sami wato harshen ka ya saba, kar ka roƙi kowa, kar ka roƙi ɗan adam wata buƙata sai Allah shi kaɗai. Shi ne zai maka maganin buƙata, shi ne zai yi maka talauci, shi zai baka lafiya, shi zai azurta ka, shi zai kwarinye maka abin da ya dame ka, ba ɗan adam ba. Wannan daga cikin ma'anin asamar kenan. Yan uwa masu albarka, zan tsaya a nan, ba don zancen ya ƙare ba, duk lokaci ya ƙare. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara sada mu a shiri na gaba, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.